Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Laraba 12 ga watan Yuni a matsayin ranar hutun ranar dimokuraɗiyya ta ƙasa. Gwamnatin Jihar Bauchi za ta kafa kamfanin sarrafa siminti a ƙaramar hukumar Alƙaleri.
Har arewacin Najeriya za su amfana da wannan kamfani.
Gwamnatin Jihar Kano ta samar da wani asibiti domin kula da masu aikin hajji a birnin Makka. Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar 12 ga watan Yuni, wato ranar Larabar gobe kenan, a matsayin hutu ga ma'aikatan ƙasar domin tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aike ita ga kafafen yaɗa labarai. Ministan ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya azama wajen ganin an tabbatar da samar da kyakkyawan canji a cikin ƙasar nan da ma farfaɗo da tattalin arziki da inganta harkokin tsaro a cikin Najeriya baki ɗaya. Ministan ya kuma taya al'ummar Najeriya murnar ranar dimokuraɗiyya tare da kira a gare su da ya kasance suna ba da tasu gudunmawar kamar yadda ya kamata wajen tabbatar da cewa Najeriya ta samu ci gaba mai ɗorewa da ma ɗorewar dimokuraɗiyya baki ɗaya. Gwamnatin Jihar Bauchi ta duƙufa wajen samar da wani kamfanin sarrafa siminti da zai riƙa sarrafa siminti da yawan sai kai tan miliyan 10 a kowace rana a ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke jihar. Gwamnan jihar Bala Muhammad shine ya bayyana wannan a matsayin wani aiki da gwamnatinsa ta ɗauke aniyar gudanar da shi domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Awal Abdullahi, na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Wannan ganawa ce ta musamman tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da kamfanin zuba hannun jari a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bala Muhammad. An tattauna ne inda aka samar da maslaha kan gina katafaren kamfanin siminti a ƙaramar hukumar Alƙaleri, wanda aƙalla za a riga sarrafa siminti sama da ton miliyan 10. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa wannan shirin ya bi daidai da ƙudurinsa na farfaɗo da tattalin arzikin jihar nan ta hanyar haƙo ɗumbin arzikin ma'adanai da jihar nan ke da shi domin inganta rayuwar al'umman jiha.
Muna kiran mutanenmu su ba da haɗin kai saboda mutanen Gwana, mutanen Alƙaleri, mutanen Bauchi har arewacin Najeriya za su amfana da wannan kamfani, wanda da shi ne za a matsakila za a gina babban dam ɗin nan da ake so na ruwa a Taraba. To kun ga kuwa ga kuma yadda za a fito da madatsar mai a nan wurin, shi ma zai zamanto simintin ya zama yana da amfani. Mutane mu za su samu abin yi, kuma 'yan kasuwa za mu nema su haɗin kai da su haɗa kai da su saboda su ma su amfana, manya-manyan 'yan kasuwa da ƙanana.
Wato ya kamata mutanen Bauchi su gane cewa su shirya don kamfanin siminti irin abin da muke so mu gina ton miliyan 10 ne. So kowane rana za a ɗauki mota 2,300. So kaga kowane trailer ɗaya yana ɗauke da mutum uku. To ina za a ci abinci, ina za a samu gidan kwana? Wato mutanen ƙasar Bauchi gaba ɗaya za su yi benefitin daga wannan kamfanin.
Shi dai wannan katafaren kamfanin siminti da za a gina a garin Gwana da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri, idan aka gina shi zai samar da ma'aikata sama da 10,000 wanda za su riga gudanar da aiki, wanda a cewar kamfanin za ta rage raɗaɗin talauci da kuma samar da aikin yi wa matasa a jihar Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Gwamna Dauda Lawal ya bayyana ƙwarin gwiwar shawo kan matsalar da ke addabar arewa maso yammacin ƙasar nan. Gwamnan na jawabi ne a wani taro na ƙara wa juna sani na kwanaki 3 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Gusau akan matsalar tsaro da kuma shaye-shaye da matasa ke tsunduma kansu a ciki. Kilmo Abdulhakim Ahmad Yakub ya ɗauke da ƙarashin rahoton.
Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu haka ta soma gudanar da taron ƙarawa juna sani na kimanin kwanaki 3 wanda zai tattauna akan matsalar tsaro da ke da alaƙa da shaye-shaye a jihar Zamfara. Taron dai na ƙarawa juna sani Ya zaƙulo muhimman mutane da ke da ruwa da tsaki a sha'anin tsaro da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya domin a tattauna a kuma lalabo hanyoyin da za a shawo kan wannan matsala. Da yake gabatar da jawabi, shugaban tawagar Oliver Stolpe ya yi bayanin cewar wannan taron da ake gudanarwa zai ba da damar tattaunawa da kuma gano hanyoyi daban-daban da ya kamata a bi ta hanyar haɗin gwiwa da dukkanin masu ruwa da tsaki yadda za a shawo kan matsalar tsaro, wanda ya ce yana da alaƙa ta ƙud da ƙud da sha'anin shaye-shaye a cikin matasa. A cikin jawabinsa na buɗe taron, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana muhimmancin taron, wanda ya ce na da alaƙa da ziyarar da kai a ƙasar Amerika, inda ya nemi tallafi da kuma gudunmawa domin a haɗa ƙarfi a yaƙi wannan harka ta ta'addanci. Gwamna Lawal ya ƙara da cewar taron na ƙara wa juna sani 'yan manuniya ce da ke nuna Majalisar Ɗinkin Duniya na shirye ta baiwa jihar Zamfara haɗin kai da goyon bayan da ake buƙata tare kuma da tallafi yadda za a yaƙi wannan al'amari. Idan ba a manta ba dai, jihar Zamfara ta kwashe shekaru da yawa tana fama da matsalar ta'addanci, wanda ya gurgunta sha'anin kasuwanci da ci gaban jihar ta fuskoki daban-daban. Gwamnan daga nan ya yi alkawarin yin kyakkyawan amfani da dukkanin shawarwarin da za a bullo da su bayan kammala taron na wuni uku. Cikin al'amuran da za a tattauna a lokacin taron ya haɗa da abin da ke haifar da matsalolin ta'addanci da tashe-tashen hankula da faɗan ƙabilanci da kuma ɗiba albarkatun ƙasa ba kan ƙa'ida ba. Taron ya gayyato dukkanin masu ruwa da tsaki akan sha'anin tsaro da iyaye sarakuna da za a tattauna domin lalabo hanyoyin shawo kan matsalar. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Har ila yau a jihar ta Zamfara, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal zai bullo da tsari na musamman domin kula da jin daɗin malamai a wani ɓangare na ƙarfafa musu gwiwa domin ci gaba da ayyukan alkhairi da suke gudanarwa ga 'ya'yan al'umma baki ɗaya. Gwamnan ya faɗa haka ne a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin 'yan karta kwana dangane da ilimi na makarantun gaba da sakandare. Wakilinmu Abdulhakim Ahmad Yakub na ɗauke da rahoton.
Kwamitin na musamman kan sha'anin ilimi a jihar Zamfara ya gabatar da rahoton sa ga Gwamna Dauda Lawal domin yin cikakken nazari da kuma aiwatar da shi, abin da ake fatan ya zama sanadiyar kawo gyare-gyare da kuma ci gaba a sha'anin na ilimi, musamman ma ilimin manyan makarantun gaba da sakandare a faɗin jihar Zamfara. Da yake gabatar da rahoton, Farfesa Jafaru Makau Ƙauren Namoda ya ce kwamitin ya gabatar da tuntuɓa da bincike-bincike da kuma nazarce-nazarce domin gano tare da rubuta wa gwamnati cikakken bayani na halin da makarantun jihar Zamfara suke ciki domin ɗaukar mataki na gaba. Shugaban ya ce daga cikin matsalolin da suka zama ruwan dare ga manyan makarantun jihar nan, lalacewar gine-gine da rashin wadatar su tare da ƙarancin azuzuwa da kuma ɗakunan gwaje-gwaje da ɗakunan karatu, baya ga rashin isassun matallafan koyarwa. Haka ma daga cikin shawarwarin kwamitin ya buƙaci a sake yin nazari akan dokokin da suka kafa manyan makarantun jihar Zamfara domin ba da damar ɗaga darajar su da kuma yin daidai da zamani, sai kuma buƙatar sake gina mafi yawancin makarantun da kuma inganta su tare da samar masu da isassun kayayyakin aiki da ake buƙata. Har ila yau kwamitin ya ba da shawarar kafa hukumar gudanarwa a kowace daga cikin manyan makarantun domin tafiyar da aikinsu bisa tsari, tare da kira ga a umarci dukkanin makarantun su riƙa shigar da kuɗaɗen da suke tarawa ga asusun gwamnatin jiha domin yin amfani da kuɗaɗen wurin inganta makarantu. Sai kuma kwamitin ya shawarci gwamnatin jiha da a zaɓi wasu ɗalibai a kuma ɗauki nauyin karatunsu domin karanto kwasa-kwasan da ake da ƙarancin masu su a faɗin wannan jiha, sun kuwa haɗa da ɓangaren safiyo da tsara garuruwa da injiniyanci da kuma abin da ya shafi tsara kayayyaki wato storekeeping da sauran sassa da aka yi bayani. Da ke mai da bayani, gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dauda Lawal ya yi alwashin kyakkyawan nazari tare da amfani da shawarwarin da aka bayar. Gwamnan ya mai alkawarin bullowa da wani tsari na musamman na inganta walwala da jin daɗin malamai domin ƙarfafa musu gwiwar bunƙasa ƙwazonsu da kuma inganta ayyukansu. Ya gode wa kwamitin bisa sadaukar da kai da kuma lokaci tare da yin amfani da ƙwarewa wajen zaƙulo kyawawan shawarwari da za su taimaka domin ceto ɓangaren ilimi a faɗin wannan jiha. Gwamnan ya ce ba tare da ilimi ba, ba kowane irin ci gaba da za a iya samu a kowace al'umma. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai a dakace mu, muna nan dawowa.
A
Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Rundunar kare fararen hula ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ta yaye zaratan matasa da za su riƙa taimakawa domin shiga tsakani da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya a jihar. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara, wanda ya kasance babban bako na musamman, ya ce hakan ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar samo hanyoyi da za su taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Har ila yau wakilinmu Ahmad Abdulhakim Yakub na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Agro Rangers dai wani sashe ne na musamman da aka samar ƙarƙashin rundunar kare fararen hula, wato Civil Defense, aka kuma ba su horo na musamman domin tafiyar da ayyukansu. A lokacin da ke gabatar da jawabinsa a yayin yaye waɗanda aka baiwa horon, Gwamna Dauda Lawal ya yi bayanin cewar rundunar samar da tsaro ga farin kaya ta Civil Defense ba ko shakka ta taka muhimmiyar rawa a jihar Zamfara wajen samar da zaman lafiya da kuma kare rayuka dukiyoyin al'umma. Haka zalika ya ce aikin nasu ya yi daidai da ƙudurinsa na ceton jihar Zamfara ta hanyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma kawo ƙarshen harkar ta'addanci. Gwamna daga nan ya yi alƙawarin ci gaba da ba su dukkan haɗin kai da goyon baya, ba ma su kaɗai ba, ya ce da dukkanin wata hukuma ko ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun jama'a da za su ba shi gudunmawa wurin ganin cewa an shawo kan matsalar laihuka da kuma ta'addanci a faɗin wannan jiha. Gwamna Lawal ya bayyana matsalar tsaro da aikin noma a matsayin muhimman al'amura da ke ci masa tuwo a ƙwarya, kuma ya yi alwashin yin duk abin da ka yiwa domin ganin cewa ya ceto waɗannan ɓangarora guda biyu a wannan jiha. Tun farko a cikin jawabinsa, kwamandan rundunar jihar Zamfara Sani Mustapha ya gode wa Gwamna Dauda Lawal bisa dukkanin ƙwarin gwiwa da taimako da ke baiwa rundunar, musamman ma a yayin ba da wannan horo da aka kammala. Ya yi bayanin cewar hukumar kare fararen hula ta Civil Defense ta samu ne sakamakon ayyukan sojan Najeriya domin a ƙarfafa musu gwiwa wurin tabbatar da zaman lafiya a wuraren da ake fama da tashin-tashina a cikin al'umma. Kwamandan daga nan ya bayyana ƙwarin gwiwa cewar ba ko shakka wannan sashe na musamman da aka ƙirƙiro zai taimaka matuƙa wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma shawo kan matsalar tsaro da ta'addanci da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara, musamman ma abin da ya shafi aikin noma. Daga baya Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da wannan sashe na musamman da aka yi wa laƙabi da Agro Rangers. Ya kuma musu fata da kuma addu'a samun cikakken nasara a yayin tafiyar da ayyukan nasu. Daga Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Har yanzu dai al'ummar Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu domin dangane da batun da ya shafi rattaba hannu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi akan dawo da taken ƙasa na baya da aka yi amfani da shi a cikin shekaru da dama da suka gabata. Har yanzu dai al'ummar Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan al'amari. Wakilinmu daga jihar ta Kebbi, Nasiru Sha'ibu, ya tattauna da wasu al'umma da ke wannan jihar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ganin cewa an haɗa kan 'yan Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da a canza taken Najeriya zuwa tsohon taken da ake rerawa shekaru aru-aru da suka gabata. 'Yan majalisar dattawan Najeriya ne suka fito da ƙudurin wannan dokar, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu a ranar Laraba 29 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024. A halin yanzu ya zama doka a ci gaba da amfani da tsohon taken Najeriya. Shi dai tsohon taken Najeriya an fara amfani da shi ne tun shekarar 1978.
Turawan mulkin mallaka suka shigo ƙasar nan suka mulke mu, su suka fara zo mana da wannan taken na Najeriya, wanda yake tun 1917 da turawa 17 zuwa 19 da suka zo, aka yi wani abu da turanci da ake ce ma amalgamation, wato haɗaka tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. An yi kawo muna wannan waƙen da ake yi saboda haɗa kan ƙasa, sannan kuma wannan take yana nuna martabar ƙasar nan.
Lillian Jane Williams ne mawallafin tsohon taken Najeriya. Waɗansu daga cikin masu goyon bayan canza taken Najeriya zuwa tsohon taken Najeriya sun zanta da manema labarun NTA.
Me yasa aka kawo wato shi sabon taken ƙasa? Saboda a jaye hankalin mutane da cikin kuncin da suke, saboda a ce ga wani abu na ci gaba da ake so a kawo, wanda asalin shi taken ƙasan da ake amfani da shi yanzu ma ba a cimma ƙudurin shi ba, saboda ai ciki akwai unity, to babu unity.
Anthem ba. Na ɗaya dai kaga canza national anthem ɗin nan, yara ma kayan su samu su iya wannan national anthem ɗin za a daɗe, kuma ba wai iyawa ba ne kawai, a'a, ka san ma'anar shi. Even though wanda sabon ga da suka yi proposing, ni a nawa ra'ayi da kuma yadda na san shi, ya yi isar da saƙo da kuma jawo hankalin mutane.
Ta rage ga dubun dubatar 'yan kishin Najeriya su koyi yadda ake rera tsohon taken Najeriya. Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
Kafa tuta a ma'aikatun gwamnati da ma sauran ma'aikatu da ke zaman kansu na ɗaya daga cikin abubuwa da ke nuni da cewa wannan ma'aikata ko kuma ofisoshi na gwamnati Na da kishin ƙasa da ma nuna wato yadda aka fito da ƙara haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wakilin Nasiru Sha'ibu ya yi mana nazari dangane da yadda ake amfani da wannan tuta ta ƙasa, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Tutar Turawan mulkin mallaka ce ake amfani da ita a Najeriya kafin samun 'yancin kan Najeriya. A shekara ta 1959, ɗaya daga cikin ɗaliban Najeriya mai suna Taiwo Akinkunmi ya fitar da taswirar tutar Najeriya. Wannan tutar Najeriya na bayani game da irin tattalin arzikin da ke cikin Najeriya. Muhammad Tanko Santi shine mataimakin darakta a ofishin wayar da kan al'umma da ke jihar Kebbi.
Tutar Najeriya tana ɗaya daga cikin alamomin da ke sa a ce ai ƙasa ta zama ƙasa, ta zama nation. To tutar Najeriya tana ɗaya daga cikin su. Sa'annan kuma mu masu wayar da kan jama'a kullum muna cewa mutane su kula inda duk a ce babu tutar Najeriya. Bai kamata a ce ba, a primary school ne, a offices ne, ya kamata a ce an kawo tutar Najeriya. A nawa za ka zo ka samu tutar Najeriya wanda daidai.
Mai shari'a Nura Bello ya yi tsokaci akan tanadin da shari'a ta yi domin mutunta tutar Najeriya.
A tutar Najeriya abu ce mai muhimmanci a ƙasar nan, saboda idan ka lura ita tutar Najeriya ana saka ta a duk wani ma'aikata ta gwamnati da kuma gidajen manya-manyan mutane don a nuna da cewa wannan ita ce ɗaya daga cikin abubuwan da ake lura da su a gano da cewa wannan ƙasar tamun ta Najeriya tana da wasu abubuwa da ake kula da su don a gane ta, national flag ɗin. So idan mutum ya wulaƙanta ta ko kuma ya wani abu na ɓatanci zuwa gare ta, doka ta yi tanadin da cewa a hukunta shi.
Abin neman sani a nan shine dokar Najeriya ta 2002 ta tilastawa ma'aikatan gwamnati da su sanya tutar Najeriya a ofishinsu. Rashin sanya tutar Najeriya a ofishin ma'aikatan gwamnati hali ne na nuna rashin ɗa'a ga tutar Najeriya. Amma a wuraren da ba mallakar gwamnati ba, ya zama zaɓi gare su su sanya tutar Najeriya domin nuna kishin ƙasar Najeriya. Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
A ƙoƙarinta na samar da wadataccen kiwon lafiya ga maniyyata aikin hajjin bana da ke ƙasar Saudiya, gwamnatin jihar Kano ta samar da wani asibiti da zai riƙa taimakawa wajen ba da kiwon lafiya ga maniyyata aikin hajjin bana da suka fito daga jihar Kano a ƙasar ta Saudi Arabia. Wannan asibiti dai an samar da shi ne da zimmar samar da kiwon lafiya kamar yadda hukumar alhazai ta ƙasa take ƙoƙari wajen ganin ta samar da kiwon lafiya ga dukkanin alhazan Najeriya da suke ƙasar ta Saudi Arabia. Ga ci gaban rahoton.
Samar da wuraren kula da lafiyar maniyyata na daga cikin ƙoƙari na gwamnatin ta jihar Kano na tallafa ƙoƙarin hukumar alhazai ta ƙasa don kula da walwala da kuma lafiyar maniyyata a yayin aikin hajji na wannan shekara. Amir Alhaji kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ana sa ran zai ziyarci wurin kula da lafiyar maniyyatan da zaran ya isa ƙasa mai tsarki domin duba irin kayayyakin da aka samar a wani ɓangare na ƙudurin gwamnatin ta jihar Kano da kuma hukumar alhazai ta jihar don kula da lafiyar maniyyata. Shugaban tawagar manema labarai na alhazan jihar Kano a wannan shekara, kuma wanda shine mai magana da yawun mataimakin gwamnan Ibrahim Garba Shu'aibu, ya bayyana cewa wannan na daga cikin ƙudurin gwamnatin jihar na inganta lafiya da kuma walwalan maniyyata aikin hajjin. Jami'a mai lura da al'amuran kiwon lafiya hukumar alhazai ta jihar Kano, Hajiya Binta Yusuf, ta ce an samu amincewar gudanar da kula da lafiyar maniyyatan ne a gida mai lamba 5 da ke birnin Makka. Ta bayyana cewa jami'an hukumar alhazai ta ƙasa tuni suka ziyarci wurin tare da sahalewa na gudanar da wannan aiki. Hajiya Binta ta bayyana cewa in za a iya tunawa, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauki nauyin ƙwararrun masana kiwon lafiya mutum 11 a ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdulrahman Abbas Sheshe domin tabbatar da kula da lafiyar maniyyata aikin hajji daga jihar Kano. Samar da wannan cibiyoyin kula da lafiya na maniyyatan ta jihar Kano na ƙara nuna ƙudurin gwamnatin ta jihar domin kula da lafiyar maniyyata baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Ta masu kallon mu, duka duka labaran da muke ɗauki kenan da su a wannan dare. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.